Labaran duniya daga Dala 360.
Farko ga mahimman kanunsu. Sanata Muhammad Ali Ndume ya ce ba za su bari a yi wa arewacin Najeriya zagon ƙasa ba. An tsige shugaban majalisar dokokin jihar Ogun. Gwamnatin jihar Taraba ta haramta hawa babura a birnin Jalingo. Daga ƙetare, Majalisar Ƙungiyar Tarayyar Turai EU ta ƙaƙabawa kamfanoni shida takunkumai kan rikicin Sudan. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau muna Laraba 12 ga watan Rajab shekara ta 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya yi daidai da 24 ga watan Janairun 2024. Kanin labaran kuka saurara, yanzu ga cikakkun su tare da ni Aisha Abdulmumin. Ƙudurin gwamnatin Najeriya na mayar da hukumar kula da filayen jirgin sama ta ƙasar FAAN da wasu cibiyoyin babban bankin ƙasar CBN zuwa Legas daga Abuja yana ci gaba da shan suka da fuskantar ƙalubale. Cikin 'yan kwanakin nan, 'yan majalisar dokoki daga yankin arewacin ƙasar sun nuna rashin amincewarsu da ƙudurin, inda suke iƙirarin cewa matakin ɗauke ofishin zai mayar da wasu yankunan ƙasar baya, tare da haddasa kace-nace mai tsawatarwa a majalisar dattawan ƙasar. Sanata Muhammad Ali Ndume ya shaidawa manema labarai cewa matakin da gwamnatin ta ɗauka ya saɓawa kundin tsarin mulkin ƙasar, wanda ya tanadar cewa Abuja ce birnin tarayya, a kuma nan ya kamata a ce duk wata hedikwatar ma'aikatar gwamnati take. Kuma samun akasi haka zai iya cutar da yankin arewacin ƙasar. Daga cikin dalilin da gwamnatin ta bayar na ɗaukar wannan matakin shine rage cunkoso a ma'aikatun gwamnati da ke Abuja, wanda ta ce yana kawo naƙasu wajen yadda ake gudanar da ayyuka a ma'aikatun. Amma Sanata Ndume ya ce hakan ba dalili ba ne, a duk Najeriya babu inda ya kai Legas cunkoso. Idan ana gudun cunkoso ne, a cikin Abuja akwai fili ko ta ina a cikin hukumomin gwamnati wanda ake rage su, su ma suna da hedikwata da za a iya amfani da su idan har cunkoso ake son a rage. Gwamnatin jihar Taraba ta ɗauki matakan haramta hawan babur kowane iri a faɗin Jalingo, babban birnin jihar, da kuma taƙaita zirga-zirga. Kuna sauraron labaran ne daga Dala 360 tashar albarka. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube Dala 360, TikTok Dala 360, Instagram Dala 360 da kuma Facebook Jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku akan labaran da kuka saurara ta lambar WhatsApp 09116844474. Ku dakace mu. Barkanmu da dawowa, yanzu labaran zai ɗora. Daga ƙasashen ƙetare, Majalisar Ƙungiyar Tarayyar Turai ta amince da ƙudurin ƙaƙabawa wasu kamfanoni shida takunkumai saboda hannun da suke da shi a yaƙin da ake gwabzawa a Sudan. Mataimakin majalisar ta EU zai ba da damar ƙwace kadarorin kamfanonin da kuma daƙile ayyukan da suke yi na samawa sojojin gwamnati da dakarun RSF da suka yi tawaye muƙamai a yaƙin Sudan da ya ƙazanta bayan ɓarkewarsa a cikin watan Afrilun shekarar 2023. Sai dai yayin zantawarsa da manema labarai, Abdulhakim Garba Funtuwa, masanin siyasar ƙasa da ƙasa, ya ce takunkumai kawai ba za su wadatar ba wajen daƙile tasirin rura wutar rikicin ƙasar ta Sudan. A cikin watan Nuwamban shekarar bara, hukumar gudanarwar ƙungiyar ƙasashen Turai EU ta yi gargaɗin cewa akwai barazanar sake fuskantar wani kisan ƙare dangin a yankin Darfur na Sudan. Duka-duka iyakan labaran kenan, sai dai kafin mu sallama ga bitar wasu daga cikin labaran da kuka saurara. Kun ji.
Cewa Sanata Muhammad Ali Ndume ya ce ba za su bari a yi wa arewacin Najeriya zagon ƙasa ba. Gwamnatin jihar Taraba ta haramta hawa babura a birnin Jalingo. An tsige shugaban majalisar dokokin jihar Ogun. Daga ƙetare kun ji cewa Majalisar Ƙungiyar Tarayyar Turai EU ta ƙaƙabawa kamfanoni shida takunkumai kan rikicin Sudan. Karin maganar mu a yau cewa yake, ba rabo ba ɗan fari ya faɗa rijiya. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, musamman wanda ya tattara mana labaran Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi, sai Umar Ishaq Umar Sharaɗa da ya sada ni da ku, sai ni Aisha Abdulmumin da na karanto nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360 tashar albarka.
Dala 360 tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.